Zantuttuka ko in ce yabo ga jagoranmu, ɗan takarar majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Gwale, Abdullahi T. Gwale. Sannan ina ɗauke da jan hankali ga al'ummar Gwale domin su fito su zaɓi cancanta, kar a ruɗe su da content creation, kar a ruɗe su da wasu abubuwa wanda ba za su fushe su ba, wanda ba za su kai su ga abin da ake buƙata a ga jagora na da shi ba. Shi wannan jagora namu kuma ɗan takarar nan namu, Abdullahi T. Gwale, mutum ne mai son talakawa, mutum ne masoyin Abba Gida Gida, mutum ne mai taimakon talakawa daga ƙasa, ba mutum ne mai hayaniya ba.
Yanzu dai kana so ka ce duk 'yan takarkarin da suke a Gwale, shi wannan mai gidan naka da kake helin da cewa a zaɓe shi, kamar ya fi kusan kowa kenan.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan. Dan ban taɓa jin na shiga farin ciki ba sai da na ga 'yan takarar da suke fitowa a Gwale.
To kamar irin suwa da suwa kake gani kuma kake kallon ya za ta kaya muku wajen zaɓen?
In ka ɗauki su Sultan, su Aminu Warkal da ake ta fafutuka ana ta abubuwa da su, in kai comparing ɗinsu da shi wannan Honorable Abdullahi T. Gwale, za ka ga akwai bambanci, tazara ce mai tsayi tsakaninsu.
To ba ka kallon cewa rikicin jam'iyyar ku da take faruwa yanzu zai iya ba shi wata matsala ko tseko?
Muna masa addu'a kuma muna fatan alkhairi. Na san jam'iyyarmu mai adalci ce, jam'iyyarmu ta matasa ce, jam'iyyarmu tana duba ayyukan mutum ne.
To wai shin wannan da kake ta shelantawa ma shewa me yayi har za ka ce mutanen Gwale su tsaya su zaɓe shi?
Mutanen Gwale, Honorable Abdullahi T ya taimake su kala-kala ta ɓangarori da dama, ya mai da yara makaranta. Honorable Abdullahi T. Gwale ya taimaki matasa, ya ba su sana'o'i. Honorable Abdullahi T. Gwale ya gyara kuma ya yi sababbin borehole a ƙaramar hukumar Gwale, wanda taimako ne ga matasa wanda ko wasu masu mukamin ma ba sa yi.
To yanzu dai a ƙarshe da me za ka rufe?
Zan rufe ne da jan hankali da jan kunne kuma ga wasu ɓata garin 'yan siyasa wanda zan ce kamar 'yan yahun demokuraɗiyya ne, wanda suke fitowa takara ne domin kawai su karrama aljihunsu, a tara musu kuɗin takara.
To baka ganin cewa shi ma ɗan takarar naka kawai ya fito ne suna?
A wannan ba wai zance ne na suna ba. Mutumin duk da zai fito yana yi wa mutane al'umma gwagwarmaya, yana taimakon su, ba za ka ce suna yake ba nema ba. Wanda yake neman suna shine wanda zai zo ya ce yayi alhalin bai ba. Wannan shine wanda di za ka ga ya fito da gaske da kuɗinsa da zuciyarsa yana taimakon talakawa.
Yanzu dai kana so ka nuna al'ummar ƙaramar hukumar Gwale cewa mai gidanka ya fi kowanne ɗan takara nagarta, saboda haka jam'iyya ta masa adalci wajen fitar da zaɓen fidda gwani.
Gaskiya ne.
Kuma al'ummar Gwale daga matasa, mata, dattawa da sauran al'umma da suke wannan yankin su zaɓi shi wannan mai gidan
Gaskiya ne, gaskiya ne, jan hankali na kenan.